Shugaba Zelensky na Ukraine zai yi tozali da manyan jami'an ma'aikatar tsaron Amurka. 'Yan adawa Isra'ila sun caccaki gwamnatin ƙasar kan yarjejeniyar makaman Amurka da ta kulla da Saudiyya. Ƙasar Libya ta kama hanyar gwanjon hannayen jarinta a fagen man fetur. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky zai gana da manyan jami'an ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon a birnin Kiev a wannan Alhamis, kamar yadda ofishinsa ya sanar. Wannan ganawar na zuwa ne a daidai lokacin da ake raɗe raɗin cewa ƙasar Amurka na yunkurin kawo ƙarshen yaƙin da ake fafatawa tsakanin ƙasarsa da Rasha ta hanyar tattaunawar da za ta yi da mahukuntan ƙasar kan wasu sharuɗan da ake ganin ka fifita manufofin Moscow. Wata majiyar sirrin Ukraine da ta ga daftarin ta shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP cewa ana shirin tilastawa Kiev sallama wasu yankunan ta ga ƙasar Rasha, lamarin da mahukuntan Ukraine ke kallon hakan a matsayin mai ƙauya. Kuwa sa'o'in da suka gabata ma dai sai da Rasha ta yi barin wuta a wani yanki na Ukraine tare da hallaka akalla mutane 26, harin da ke zama mafi muni daga cikin jerin har-haren tana bana. 'Yan adawa a Isra'ila sun caccaki gwamnatin Netanyahu kan matakin Amurka na sayarwa Saudiya jiragen yaƙi samfarin F-35 ko F-35, tare da kira ga Majalisar Dokokin ƙasar da ta fara taron gaggawa don yi wa tufkar hanci. 'Yan adawar dai sun bayyana yarjejeniyar makaman na Amurka da ta kulla da Saudiya a matsayin wata babbar barazana ga tsaron Isra'ila, kamar yadda jaridar Ma'arif ta sanar a wannan Alhamis. Suna masu cewar Saudiya ce kaɗai za ta kasance ƙasa ta farko a yankin Gabas ta Tsakiya da za ta mallaki jiragen yaƙin masu nagarta. A farkon wannan makon ne dai yariman Saudiya Muhammad bin Salman ya yi tozali da shugaba Donald Trump a fadar White House tare da bayyana shirinsa na zuba makudan kuɗi da suka kai tiriliyan 1 na dalar Amurka don sayan makamai da cinikayya da bunƙasa harkokin AI a tsakanin ƙasashen biyu, tare da kuma ƙulle yarjejeniyar tsaro ta musamman a tsakankanin su. Kwamitin Koli na zartarwa na Hukumar Makamashi ta Majalisar Ɗinkin Duniya AE wato IAEA ya kaɗa ƙuri'ar amincewa da wani sabon ƙudiri da ke kira ga Iran da ta bayar da cikakken wato haɗin kai ba tare da wata-wata ba kan binciken tashoshinta na makamashi. A cewar majiyar diplomasiya, ƙudirin da ƙasashe 19 suka yi na'am da shi a wannan Alhamis ya yi wani babban wato a yayin wani babban taron sa na birnin Vienna, Austria, ya buƙaci Tehran ta bayar da kai bori ya hau ta hanyar sallama duk wasu bayanai gamsassu da kuma baiwa ƙwararrun jami'an IAEA damar shiga wuraren da take gudanar da shirinta na nukiliya. Sai dai kuma a yayin taron wasu manyan ƙasashen duniya, ciki har da Rasha da China, sun nuna fargaba kan abubuwan da ka iya biyowa baya ma damar aka samar da sabon ƙudirin, wanda suka ce ka iya sa Iran ɗin ta bijire duba da takun saƙar da ta fuskanta a baya-bayan nan tsakanin jami'anta da na hukumar ta IAEA. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Rasha da Togo za su buɗe ofishin jakadanci a shekarar 2020 mai kamawa, kamar yadda shugaba Vladimir Putin ya sanar a daren Laraba bayan ganawar da ya da shugaban Togo Faure Gnassingbé Eyadema a fadar mulki ta Kremlin. Wannan mataki na zuwa a daidai lokacin da dangantakar Rasha da Togo ke cika shekaru 65 kuma ke ƙara ƙarfi, inda a tsakiyar wannan shekara ƙasashen biyu suka kulle yarjejeniya ta haɗin gwiwa, musamman ma ta fannin soji. Mr. Gnassingbé da ke godewa shugaba Putin kan yadda Rasha ke ci gaba da baiwa ɗaliban Togo guraben karatu da ƙarfafa fatan ƙasashen biyu za su faɗaɗa alaƙa a wasu fannoni na musamman na yaƙi da ta'addanci. Babban kamfanin haƙar man fetur ɗin ƙasar Libya, National Oil Corporation, ya bayyana cewa yana dab da kammala matakin ƙarshe na zagayen neman masu saka hannun jari a fannin haƙo man fetur ɗin ƙasar. Masanan tattalin arziki a yankin da ma hada-hadar kasuwannin hannayen jari sun ce ana sa ran kamfanoni za su miƙa tayin na nuna shawarsu da zuba hannayen jari a wato a sansanoni 22 a babban kamfanin mai matuƙar kima na ƙasar Libya, wanda yake shirin gwanjon su a gabanin watan Fabrairun shekarar baɗi. Mana ne karon farko dai A cikin sama da shekaru 17 da ta gabata, wato da suka gabata, da kamfanin ke shirin buɗe wata kafa ga wasu kamfanoni masu zuba hannun jari daga waje domin shigowa a cikin harkokin hada-hadar man fetur ɗin ƙasar. Sai dai kuma masu aiko da rahotanni sun ce masu zuba hannun jarin na taka tsantsan game da batun na zuba hannun jarin su, ganin cewar ƙasar ta tsunduma yaƙin basasa tun bayan kifar da gwamnatin Muammar al-Gaddafi a shekarar 2011. To ƙarshen labaran duniyar kenan gare ka, Abdulkarim.
To a gaishe ka Abdullahi Mamman Amadu da labaran duniya.
DW harkokin yau.
To nan gaba a cikin harkokin na yau za ku je da haɗaɗɗiyar Daular Laraba da bata mallaki ma'adanan ƙarfen zinari ba ta zama cibiyar fasa ƙaurinsa a duniya. Muna tafa da shirin siyasa da kare 'yancin ɗan adam da na addinai da al'adu da zamantakewar bil'adama. To amma bari mu fara da tarayyar Najeriya, inda a wannan rana ta Alhamis ake dakon hukuncin da kotu a Najeriya za ta yanke wa jagoran haramtaccen ƙungiyar tsagirin IPOB Nnamdi Kanu mai rajin ɓallewa daga Najeriya. To dai sai dai zaman kotun ya zo da rudani bayan da alkali ya umarci jami'an tsaron sirri na DSS su yi waje da shi biyo bayan hayaniyar da ya tayar a cikin kotun tare da bujiro da wasu bukatu da yake son alkali ya amince da su. To akan haka ne na tattauna da masanin doka a Najeriya da ke bibiyar wannan shari'a, Barista Hamza Nuhu Dantani, don jin bukatun da Nnamdi Kanu ya bujiro da su a wannan cikumar da.
Akwai korafi na cewa a ba da beli nashi, akwai kuma wani korafi da ya saka da yake neman cewa kuma akwai wasu zarge-zarge da yake yi akan wasu hukunce da yake so a ba da hurumi a kai a ji karan a kotun ɗaukaka ƙara. Na uku kuma yana so a tsaida wannan hukuncin da aka sa ranar za a yi masa a yau ɗin kenan. Alkali ya ce to abin da yake tafiya zai iya haɗa wannan ƙorafe-ƙorafen gaba ɗaya waje ɗaya, sannan kuma a iya jinsa. Aka tambaye shi aka ce to ya karanta wannan ƙorafe-ƙorafensa.
Zaman shari'ar na baya ya sallama lauyoyinsa wanda ya ce shi zai ma kare kansa. Kana ganin hakan yana kan tsarin doka?
Ai yana kan tsarin doka, shine gabar da nake so na yi magana akai. Daman in ka duba sashi na 36 ai ya ba wa kowa daman kare kansa ko kuma ya ɗauko loya da zai kare shi.
Duk ko da cewa zarge-zargen da ake masa masu ƙarfi ne kuma shari'a ce mai ƙarfi sosai.
Shine damar da aka baka a matsayinka na ɗan ƙasa. Ai akwai illa a tattare da shi, amma dai dama ce da 'yanci da kuma a maka adalci ta wannan ɓangaren akan cewa za ka iya kare kanka ko kuma za ka iya ɗaukar loya. Shi amfanin loya shine kawai ya san inda zai lalubo hanyoyi da zai iya kare ka, ko kuma zai iya lalubo wasu dokoki da suka saka wajen ko kuma aka tanadar da su wajen kariya ga duk mutumin da ake karewa.
To amma barista, a zaman kotun na yau kafin a kai ga yanke hukunci, alkali James Omotosho ya buƙaci jami'an tsaro na DSS su fitar da shi daga cikin kotun. Me ya zafi haka?
Abubuwan da muka lura ko muka gani shine ya fara ife-ife, yana ta soke-soke kuma yana ta zage-zage a kotu, wadda ba da'a ba ce duk mutumin da ake tuhuma a kotu. Ba ma mutumin da ake tuhuma ba, har lauyoyi, ko da babban loya ne, that is a senior advocate na Najeriya, ana buƙatar sa ya kasance yana biyayya ga da'a ga kotu da ladabi da kuma da'a. To kaga wannan abubuwan da yayi kuma ya sha saɓanin duk abubuwan da aka kindaya na tafarkin da'a, biyayya ga kotu.
Barista, wannan ba shine karan farko da Nnamdi Kanu ke yin ihu a cikin kotu yana kuma sukan lamirin alkali da kuma zargin alkalan ma da rashin sanin dokokin Najeriya. To kana ganin wannan zai shafi hukuncin da yake shirin yanke masa?
Ai ba zai shafa ba, ai ko kai ne yanzu a matsayinka na alkali, mutumin da ya zo ya zargi wannan ya zargi wannan, kai kanka ka san ai kamar akwai alama ne na nuna cewa kamar bai ma yarda da ita kotun ba, kuma kanka ka san cewa ya ga alaman cewa akwai rashin gaskiya a tattare da shi, ya san cewa akwai wasu abubuwa da duk yadda zai ya san cewa akwai dan matsala tattare da shi. To shi sai yake ta wannan shure-shuren, kuma ka san an ce wai shure-shure baya hana mutuwa.
Wato salo ne na karkatar da tunanin alkali da ma al'umma daga kan shari'ar da ake masa zuwa wani abun.
Yawwa, to ai ka san abubuwa ne a faranti, an baka dama na kare kanka, an baka dama kuma na ɗauko loyon da kake so a ranka zai kare ka, duk kuma ka bijire. Loyoyin ma da suke kare ka, ka zo ka nuna baka ƙaunar su, baka so ƙauna su kare ka, ko kuma baka so su kare ka.
Alkalin ma da yake maka shari'a na farko ka nuna cewa yana da son rai kuma kana ta zage-zage, sannan aka ɗauka aka kai wajen wani alkali. Wannan alkalin ma aka kai wajensa shi ma still kana ta nuna zarge-zarge da kuma zage-zage. To kaga ai alama ya nuna cewa akwai abubuwa da tattare da kai na rashin da'a da kuma rashin, ba zan ce rashin gaskiya ba da yake ba a yanke hukunci ba, amma ya nuna alaman hakan ne.
Barista Hamza Nuhu Dantani, lauya mai rajin kare haƙƙin al'umma a Najeriya. To yanzu muna Najeriya wadda matsalolin tsaro ke ƙara ta'azzara. To sai da gwamnatin ƙasar ta ayyana ƙaddamar da shirin ko ta kwana da babu irinsa, inda ake ci gaba da jibge jami'an tsaro a sassa daban-daban na ƙasar da nufin yi wa tufkar hanci. Wakilinmu da ke Abuja Ubale Musa ya yi nazari a kai, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Zuwa yanzu dai gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce ta saka jami'an tsaron ƙasar cikin shirin ko ta kwana da nufin tunkarar rashin tsaron da ke ta'azzara cikin ƙasar a halin yanzu. Ana ta jibge ƙari na jami'an tsaro a jihohin Kwara da Kebbi da ma Borno da nufin tunkarar ƙaruwar hari bisa masu ta'adda da ke nuna alamu na wucewa da sani na jami'an tsaron ƙasar. Kama daga ita kanta gwamnatin zuwa talakawa dai, hankali na da tashi tun bayan sabuwa ta guguwar rashin tsaron. Wata sanarwa ta ƙungiyar ƙwadagon ƙasar NLC da ya algamsali ta nemi hukumomi na ƙasar su tabbatar da ceto kamammun a ko'ina. A yayin da ƙungiyar ƙasashen ECOWAS ta nuna damuwa bisa hali da ƙaruwar ta'adda a cikin tarayyar Najeriya da malaguwa na ƙasashen Sahel. Dr. Muttaka Yusha'u dai na zaman shugaba na gangami da waye kai na ƙungiyar NLC.
'Yan ƙasa suna neman bayani gamsasshe da kuma abin da zai sa a ceto waɗannan yara, ƙoƙari daga wajen gwamnati wajen tabbatar da kuɗaɗen da ake kashewa a kan tsaro a gansu a ƙasa, da kuma abin da ya shafi leƙen asiri da amfani da fasahar zamani wajen karewa ga 'yan ƙasa.
Wata tawagar mahukuntan tarayyar Najeriya dai ta sai birnin Washington na Amurka da nufin tattaunawa da jami'an gwamnatin ƙasar bisa batun rashin tsaron. Trump da masu goya masa baya dai na ta'azzarar nunin yatsa ga Abuja a hannu da kafa ta ƙoƙari na ƙara Kirista na ƙasar a cikin sunan rashin tsaro. Abuja dai ta zargi kalamai na shugaban Amurka da ƙara ya matsa lamura cikin batun rashin tsaron tarayyar Najeriya a halin yanzu. Kalaman kuma da cewar Abdulaziz Abdulaziz da ke zaman kakaki na gwamnatin ƙasar suka buɗe babbar ƙofar ta da hankali cikin ƙasa.
Waɗannan kalamai sun sa wasu suna ta kausasa kalamai, wasu kuma har suna ƙoƙarin ɗaukar irin waɗannan mugayen matakai na kai hare-hare domin dai ƙara jawo hankali. Akwai ma waɗanda a kwana biyun nan aka samu suna ƙoƙarin yaɗa yin bidiyo na ƙarya domin nuna cewa akwai wannan tashin hankali. Abin da dama gwamnati take ƙoƙarin nunawa shine ƙasashen duniya su nuna fahimta su kuma yi ƙoƙarin zama wurin taimakawa wajen samun mafita, ba wai ƙoƙarin dagula al'amuran ba ko dugunzuma jama'a.
Kowane tasiri tawagar ta Abuja ce shirin ta yi a birnin Washington da ana buƙatar gyara cikin dabarun na tsaro a tunanin da Kabiru Adamu da ke zama ƙwararre na tsaron tarayyar Najeriya.
Waɗanda suke da hurumi na sa ido da tabbatar da cewa akwai haɗin kai da kuma bayar da tsari wadda ake bi, wato wanda da turanci muke cewa strategic, gaskiya akwai rauni. Wani abu ma wanda ke da ɗaure kai shine rashin gudanar da shi kanshi tsaron yadda ya kamata. Akwai wannan majalisa na tsaro na ƙasa, wato National Security Council, wadda ya kamata a ce an ya ringa zama, kuma shine zai bayar da dama na tattaunawa da kuma ɗaukan matakai. Har da irin wannan yanayi manya-manya abubuwa na faruwa. Akwai wannan kashe Brigadier General Uba da aka yi a arewa maso gabas. Akwai daraktoci na Ministry na Defense da ita ce ke sa ido akan harkar tsaro. A zo a ce an sace daraktocin ta guda shidda, amma ƙasa an yi shiru ba wannan majalisar ba ta zauna ba. Wannan yara wanda aka sace a garin Maga, to duk kaga majalisar ba ta zauna ba.
Abuja dai na tsakanin burge 'yan ƙasar da ma bakinta da fadawa cikin rikicin rashin tsaro mara adadi da ke iya tasiri ga ɗaukaci na makoma. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.
To kada ku sha'afa, kuna tare da zango na biyu na yaɗa shirye-shiryen sashen Hausa na DW daga nan birnin Bonn tare da Jamus. Za ku iya bibiyar mu kai tsayin zaka shafinmu na intanet dw.com/hausa da manhajar TuneIn da kuma shafukanmu na Facebook da YouTube da Instagram, har ma da wasu tashoshin FM abokan hulɗar ma ƙasashen nahiyar Afirka da suka haɗa da Najeriya, Nijar, Ghana da kuma Senegal.
Madalla, za mu sake koma tarayyar Najeriya, wadda annobar gobara a sashen sayar da kayan gine-gine na babbar kasuwar katako ta jihar Gombe da ta tashi cikin tsakar dare ta haddasa asarar dukiya mai tarin yawa wadda aka yi kiyasin kimarta ta haura naira miliyan 500. Alamin Suleiman Muhammad ya aiko mana da rahoto.
Shaidun gani da ido sun ce gobarar ta fara ne da tsakar dare, inda wutar ta bazu cikin sauri ta cinye shaguna da dama ɗauke da kayayyaki na miliyoyin nairori. 'Yan kasuwa sun bayyana cewa ba su samu damar kwashe kayayyakinsu ba saboda rashin samun ɗauki daga hukumomin kashe gobara, inda duk ƙoƙarin da masu taimakon agaji suka yi ba su iya shawo kan gobarar ba. Honorable Abdullahi Laja shine wanda wannan gobara ta fi wa barna a wannan kasuwa.
A wannan kayan na wani asara fita miliyan 500. Kayan da anan in har za a sai da shi, to gaskiya zai kai miliyan 500. To gaskiya dai ina roƙon gwamnati da ta taimake ni domin na yi asara ta gaskiya.
Hukumomi dai a jihar Gombe sun ce za su gudanar da bincike kan musabbabin wannan gobara tare da duba yiwuwar tallafawa waɗanda abin ya shafa. Barista Sani AA Haruna shine shugaban ƙaramar hukumar Gombe kuma shugaban shugabannin ƙananan hukumomin jihar, wanda ya je da kansa inda ibtila'in gobarar ya faru.
Muna jajanta waɗanda wannan ibtila'i ya same su. Mu a matakin gwamnati mun yi iyakacin ƙoƙarinmu don saka jami'an tsaro ya kasance ba a samu sace-sace na waɗannan kayayyaki ba bayan wannan ibtila'i. A matakin gwamnati, insha Allahu, za mu yi duk mai wuya don mu tallafi waɗannan mutane domin su sake dawa kan waɗannan harkoki.
Yawaitar samun gobara a kasuwanni dai a irin wannan lokaci ya zama abin damuwa, ganin yadda aka kasa magance abubuwan da suke haddasa ta, wanda suka hada da barin wutar lantarki a kunne da rashin kashe wutar girki da ma wutar jin ɗumi da masu gadi ke kunnawa. A cewar wasu 'yan kasuwa kamar Alhaji Adamu Adamu Mai Dala, za a iya magance wannan matsalar ne kawai in gwamnati da 'yan kasuwa sun haɗa kai sun yi abin da ya kamata.
A hana kwana a kasuwa in ba waɗanda suke gadi a kasuwa ba. Sannan wutar lantarki, a tabbatar ba wanda yake amfani da wutar bayan an tashi kasuwa. A saka waɗanda za su dinga monitoring, suna yawo su duba in akwai wani kuskure a gyara shi. Sannan kuma gwamnati ta shigo ciki ta buɗe layuka ko ina inda aka tare hanya a buɗe shi a kowace kasuwa.
Shi kuma Malam Ardo Cindo Abubakar, mai fashin baki kan harkokin yau da kullum, na ba da irin tasu shawarar kan yadda za a magance matsalar.
Dole sai an yi ta wayar da kan 'yan kasuwa akan cewa duk lokacin da aka tashi daga kasuwa, a tabbatar an kashe duk abin da ya shafi na'urar wuta, a dakatar da duk wata mai dafa abinci a cikin kasuwa. Masu gadi masu kwana a cikin kasuwanni, a hana su fura wuta a cikin kasuwa. Gwamnatoci duk irin wannan wajejen, irin su kasuwa, a tanar da motocin 'yan kwana-kwana a wannan wajejen.
An yi zargin cewa hukumomin kashe gobara sun ja kafa kafin su je wajen kashe gobarar saboda sun yi kukan rashin kayan aiki, abin da yasa ake ganin shine musabbabin kasa shawo kan gobarar har ta yi barna. Sai dai jami'an kashe gobara sun ce ba haka abin yake ba, ko da suka isa wurin ba su iya yin komai ba saboda sun ce akwai wahalar shiga cikin kasuwar da cunkoson shaguna shine ya hana shawo kan wutar cikin gaggawa. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
Haɗaɗɗen Daular Larabawa da bata mallaki ma'adanin ƙarfen zinari ba, yanzu haka dai ta zama cibiyar fasa ƙaurinsa a duniya, wadda a kowace shekara ɗaruruwan miliyoyin daloli ke kwarara a nahiyar Afirka akan wannan ciniki. Abdurrahman Hassan ya yi nazari a kai, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta daɗe tana sha'awar nahiyar Afirka. Nahiyar tana ba su abin da ƙasar su ba ta da shi, daga ciki har da zinari da ake yin safararsa daga nahiyar kai a kai zuwa Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. A shekara ta 2024 ƙasar ta Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta shigo da kusan tan 1,400 na zinari, wanda darajarsa ta kai sama da dala biliyan 105, fiye da rabi sun fito ne daga nahiyar Afirka. Haka kuma Sudan, wacce take a mahaɗar tekun Baharum da ƙahon Afirka da yankin Sahel, tana taka muhimmiyar rawa wajen wannan ciniki na zinare tsakanin Afirka da Haɗaɗɗen Daular Larabawa, duk ma da halin yaƙi na basasa da ƙasar take ciki. Yawanci faɗace-faɗacen da ake samu a nahiyar ta Afirka ana danganta su da faɗa na mallakar arzikin ma'adanai akan akalar wasu ƙasashen da ke cin moriya. Manufofin su ne a iza maku 'yan ta'adda da ke samun goyon bayan ƙasashe na 'yan.